Alhaji Abdulrahman Kallon Kura. Za ka riƙe abin nan da kyau haka. Ka gani haka.
Haka yayi.
Barista, bismillah.
Akwai wani lokaci da aka zo.
Daga ina?
Daga Giwa.
Daga Giwa.
Eh, shi yayana sunan shi Sunusi Alhaji Abdulrahman.
To.
Ya je kasuwan Giwa.
Za ka ɗaga murya.
Da ya je kasuwan Giwa, sai aka ya je ya gama cefanen shi zai tafi gida. Sai aka kira shi a waya aka ce zo shagon wani mai shayi. To yana zaune, dama nan muke aje mashina da kayan mu in mun zo wurin. To yana wurin kenan sai wasu suka zo suka kama shi. Sai mutane suka tambaya me ya faru, me ya faru. Sai buɗan bakin su sai suka ce informer ne. To tun da suka tafi da shi mu ƙara jin labarin shi ba. Mun dawo wurin mai shayi muka tambaya, sai yake cewa wani daga ciki sai ce ya san mutum ɗaya. To da safe da muka tambaye shi, sai wannan mai shayin sai ya mai kashedi: kaga za ka sa kanka cikin tashin hankali, kakka sake ka tsoma kanka cikin maganan nan. Kawai in sun dawo ka ce musu baka sani ba, baka san in kowa ba, dama wani ne kake tunani amma ba shi ba ne. To daga baya da ya zo ya gaya mana haka sai muka haƙura. To washe gari ran Juma'a kenan, shi kuma Idris shi ma zai tafi kasuwa, shi ka zai kai tumatir, ya ce zai je Ɗanja. Sai wannan wanda muke zargi sai ce mai a'a, ka kai shi ka yafi kuɗi, sai ka sauri ka dawo sai in goya ka mu tai Ɗanja. To haka ya tafi shi kan bai kai kasuwa shika ba, nan ma sai aka tsare shi, sai aka kama shi. To muna ta bincike, muna ta bincike, sai wani ya ce ai an kai bayan kwana 3 dai sai aka kawo, je kasuwan shika sai aka kawo timatiri da roban timatirin guda biyu, sai ya dawo mana da kuɗin kenan. Sai aka tambaye shi ya aka, sai ce ya je kasuwan shika yana ta bincike, to duk wanda suke kawo timatiri daga wajejen mu ya san su, shi sarkin mai sayan timatiri. Sai ce ai wannan timatirin na wajen mutanen Kallon Kura ne. Sai aka ba da kuɗi aka kawo da roba, muka ci gaba da bincike. To muna ta bincike, muna ta bincike har wata 1, wata 2, wata 3, duka ba mu sani ba dai. Sai da rani ya yi the same, sai wasu 'yan banga suka zo gidanmu, sai suka kawo mai gidanmu. Bayan sun kama shi suka tafi da shi, bayan awa 1 haka suka dawo da shi, suka ce ga alhajin ku da mun dawo da shi. To bayan sun dawo da shi sun bubbuge shi, sun ji mai ciwo, sai suka ce ga alhajin ku nan mun dawo da shi. Da suka dawo suka shiga ɗakin shi, akwai kuɗi, akwai wayoyi guda uku da suka ɗauka a ɗakin. To suka tai da mashin ɗin shi. To da suka taho da shi, sai da suka zo Giwa, sai suka tafi da suka kawo shi wajen shugabansu, ana ce da shi Sarki Usman, shine shugaban 'yan banga na Giwa. To da suka zo da shi, sai Sarki Usman sai ya zo da ɗauko babanmu, suka sawo shi a mota, suka zo da shi nan state CID. Da suka zo da shi, wanda suka iske, ban sani ba DPO ne ko waye dai, wanda suka iske ce waye ce ku kawo wannan tsohon? Sai suka ce mai ai yaran shi da muka kama mutum biyu sun ce yana da bindiga. Sai aka tambaye shi, baba kana da bindiga? Ya ce ƙwarai kuwa, ni maharbi ne, bindiga ta ma guda uku, kuma ɗaya tana da lasi Giwa, ɗaya kuma tana da lasi a Shika, ɗaya kuma tana da lasi a Zaria. Sai suka ce to wannan me yasa aka kawo shi? To kaji, sai ya ce maza a mai da shi Zaria. Ciwokan da suka ji mai, maza su kai shi asibiti, shi ma faɗi sunan asibitin da yake so a kai shi. In kun yi treatment ɗin shi, ku mai da shi gidan shi.
Wa ya faɗi asibitin da za ka kai shi?
Shi wannan wanda suka iske, ban sani ba DPO ne, kwamishina ne, ban san dai wanda suka iske a police station ɗin ba kenan. To bayan an mai da shi Zaria, an mai wannan treatment ɗin, sai suka ce to, da suka koma gida suka ce baba yanzu dare ya yi, to tun da dare ya yi za mu aje ka anan ka kwana. Suka bar shi nan. Da gari ya waye sai suka ce to yanzu waye za ka kira ya kai ka gida baba? Sai ce a to ai tunda ina da sarki, a kira sarki na mana ya zo ya kai ni gida. To bayan shi sai suka ɗaga suka kira sarki, suka ce me ya zo ya tafi da alhaji gida. Sai ya kira yan uwana kenan a gida, sai su ya ce masu Aminu, ya ce mai na'am, kana ina? Ka nemo ₦40,000 ka zo da shi, na ji inda alhaji yake. To da ya nemo 40,000 ya zo a gidan shi kenan, ya hawo mashin sai ya je gidan sarki. Sai sarki ya ce kawo 15,000 cikin kuɗin. Da ya ansa 15,000 a cikin kuɗin, sai ya goya sarki suka zo Giwa. Da suka zo wajen ofishin 'yan banga na Giwa, sai ce mai to Sai aka wani ya hau mashin, sai ya je ɗauko mashin ɗin Alhaji ya kawo mai. Sai aka ce ma Alhaji ta yi gida. Alhaji ya bugo mashin, sai ya zo wani gari ake ce ma Tashar Dundu, sai ya tsaya a nan. Shi ma Aminu sai ya taho da mashin. To Aminu wani ya goyo sarki, sai sarki ya ce su haɗu da shi a Tashar Dundu, ya aje shi nan a mota. Sai ce, "Aminu, ina ragowar kuɗin da na ce ka zo da su?" Sai ce, "To ya ranka ya ɗaya, dama kuɗin mu ra'arowa ne. To bayan na ranto na ga 20,000 muka kashe, shi yasa na maida wa masu kuɗi kuɗinsu." Sai ya kama faɗa, ya kama faɗa a wurin, yana ta faɗa, yana ta faɗa a wurin. Sai ce mai, "To yanzu ku je." Sai suka taho gida kenan da Alhaji. Washe gari da safe sai Alhaji ya ɗauki kwalin wayan shi, sai je wajen 'yan sanda na Giwa, ana ce ma ɗansa IPO ɗin Hafizu. Sai ce, "Hafizu, ga shi an zo an ɗaukan min waya da kuɗi a gidana, kuma 'yan bangan nan su suka ɗauki wannan abun nan ɗin, shi yasa na zo su ban wayata da wayar shi da wannan wayan da suka ɗauka babban kenan ta yayana." Buɗan bakin shi sai ce, "A'a, ai tun da dai bincike bincike za ka yi Alhaji, wallahi maganan za ta fi ƙarfinka, magana ce ta kuɗi." Ya ce shi ko bai da kuɗi saboda ya sha wahala. Ya ce, sai ce mai, "To gaskiya kawai ka ban mu Allah." Sai Alhaji ce, "Shikenan, na ban mu Allah." Sai ya tafi gida. To muna ta wannan, ana ta buga buga, har na ce ni ma zan kai wajen human right. Akwai wani da ya ce zai mun hanya, babu mai ce a'a. Duk tun lokacin duk inda na ce zan na ji labarin wuri kaza, sai ce mana a'a, in yi haƙuri, tun da dai an ce a ban mu Allah, ai za a mutu. To sai wannan karin ne na samu na ce mai, to ban ma gaya mai, sai da ma na zo na ce mai, sai cikin sati 2 nake gaya mai na kai maganan nan human rights. Sai ce, "To Allah ya taimaka." Shi ne ma yake bani wannan labarin abin da ya faru. Na ce, "To shi Sarki Usman ya zo gidanka ne?" Ya ce, "A'a, ido na a rufe yake lokacin, tunda tun daga gida sun rufe min ido, sun ɗaɗɗaure ni, haka muka je. Amma dai lallai da muka zo Giwa da sarki muka zo hanɗan, kuma da shi muka koma." To ka ji abin da ya faru.
Lokacin da aka zo aka ɗauki mahaifinka, bayan an ɗauki yayyinka ne guda biyu ko?
Yayyena ne guda biyu.
Bayan an ɗauke su, menene dalilin da yasa da aka zo da shi nan State CID aka ce a mai da shi, kuma an kai shi a kai shi asibiti?
Na. Saboda sun bubbuge shi, sun ko wani abu ne suka cika mai, saboda nan a ɗoyewan shi ya fi wata 2 bai ma iya zaunawa.
Shi mahaifin?
Eh, shi mahaifina, saboda dukan da suka yi mai da ko bubbuga mai wani abu, ni ban sani ba dai, amma dai lallai sun ji mai ciwo sosai da fuskan shi haka da jikin shi da ɗoyewan shi haka. Shine ma ya daɗe bai warke ba wannan na ɗoyewan nashi.
To lokacin da suka zo suka dawo aka ce kira wanda ka ce lokacin da suka dawo Giwa dare ya yi lokacin.
Eh, nan ya kwana a ofis ɗinsu.
Nan ya kwana.
Eh.
Da ya kwana washe gari da ya ce to a kira mai anguwan shi ko?
Eh, sai ya ci Sarki Usman kenan. Sai ya tambaye shi, "Baba, to gari ya waye, ni ba zan kai ka gida ba. Waye za ka kira ya mai da kai gida?" Sai ce, "A to ai ina da sarki, a kira sarki." Sai ɗaga waya, shi Sarki Usman kenan. Sai kira sarkinmu.
Na ina?
Shi ana ce mai Nasir Dawan Malam.
Nasiru Dawan Malam.
Eh.
Shi kuma sarki wanda ya ɗaga ya kira Nasiru Dawan Malam.
Na.
Shi
Shi ne shugaban 'yan banga na Giwa.
Na Giwa gaba ɗaya.
Eh.
To tunda shi ya ce yan uwanka da aka kama kafin a zuwa ɗauki mahaifinku sun ce yana da bindiga, shi ne ma dalilin da yasa suka zo za su ɗauki mahaifinku.
Eh.
To kenan ya san inda yayyinka biyu suke kenan.
To ni ma abin da nake tambayan kenan yanzu, abin da ya sa na kawo korafi na kenan.
Yanzu wata nawa da ɗaukan yayyinka?
Shekara 5 kenan.
Shekara nawa?
Shekara 5 kenan, tun 2021.
Bayan wata nawa da ɗaukan yayin naka aka zo aka ɗauki mahaifinka?
Eh, zai kai kamar wata 3 zuwa 4, domin su dai an fara girbin masara ɗaiɗai haka. Aka zo aka
Yau a waje ma akwai bayanin da ka fara mun, ka ce a kan ma inda kuke noman ne kuke takaddama ya sa har aka fara ɗaukan su ɗaiɗai ɗaiɗai.
Eh. Wurin da muke A'a, kamin shi abin da ya faru da wurin nomanmu, da bayan mun tashi ne, bayan an kama waɗannan ɗin, shi sarkin Bai zo ya manta ba abun da ya zo ya mana ko ala kyauta. The same kuma da bazara ta yi, sai barayi suka zo kori shanun da ke gidanmu duka. To da suka kora, akwai wani ɗan yayan ɗan babanmu kenan, tunda shi ya ɗauko shi yana ƙarami, yana zaune a gidan shi har yayi mai aure har da jikoki. To shi shanun shi, sanda barayin suka zo, shanun shi ba su da yawa, suna firgita, ya suka firgita, ya suka ruga da gudu. To su ba a kore su ba, tunda sanda su barayin suka zo lokacin, su kuma shanun shi sun riga sun bar gida. To da suka bar gidan shine bayan kwana 2 3 dai ana ta bibiya ba a samu shanun ba, sai aka dawo aka kashe shi. To wannan kashe shi da aka yi, abin da ya sa muka ce 'yan banga ne, idan dai hilanin ne dole za su sa bindiga su harbe shi ne. To su kuma an sassare shi ne ko ina jikin shi, haka aka kashe shi. To shi sarkin muka kira shi, ranka ya kaga abin da ya faru da mu, sai ya ce to Allah ya kyauta. To dama dai sam akwai wani tsohon sarki wanda shine yake wakiltar nan din kwata-kwata tun kafin dama cikin ƙasar shi aka ɗiba aka ba wannan din. Sai muka kira shi, ranka ya ka ji abin da ya faru, ce to da safen ya zo ya mana ta'aziyya, ya ɗauki hotuna, ya ce ai mai sallah. Shi wannan sarkin bai zo ba kenan. To shine babu mai ce kai, to kaga wannan abin tun da ya zama haka fa, ni na ji tsoro, zan bar garin nan. To kuma a wurin shi kaɗai ne babba, duk wanda suke wurin suna ƙarƙashin shi ne. Sai ce to tun da zaka gudu fa Alhaji, mu ma duk za mu bar garin nan. To duka sai mutane suka, ni na koma ina nan garin zaune, na koma ni da yayana. Bawun ma tun a daren ina ga wani ƙarfe wajen 10 ya kira ni, ya ce mun ɗayar zan bar garin nan. Na ce na za ka je? Ce to shi yanzu zai ta bai sani ba. Wallahi sanda gari ya waye wajen ƙarfe 7 da na kira shi, ya ce mun yana Kano, zai shiga mota zuwa Bauchi. To ya ce duk wanda ya kira ni ko ya zo gidanmu ya ce in ce kawai ya tafi, amma ban san inda yake ba. Sai da ya sati 2 ko 3 ina gida, biyu dai, sannan na fara ta neman motoci wanda za su kwashi iyayenmu da 'yan uwanmu. Mun ma kwashe su mun kai su, ina ganin babu ko ɗaki, muka kai su cikin dauji aka aje su. Sannan aka fara neman ganye, aka yi masu ɗakunan ganye. Mu da muke da ɗakuna kwano ko ina, in ka zo ƙauye ne, amma ba za ka ce wai ƙauye ba ne. Muka kai su cikin dauji muka aje su. Daga bisani dai aka riƙa haɗa mata uku huɗu a ɗaki ɗaya, ana yin wasu ɗakunan ganye. A haka aka shekara da shekara ta yi ne muka fara muka gini, muka gina, muka buga kwano. To da tashin mu ko sati ba mai wannan sarkin ya dawo. Dama munan bar garin, a gaban gidajen mu haka akwai wani tsauni, mai gidanmu ya siye shi tun lokacin da ake sayarwa. Da ya siya wurin sai ya ce saboda shi na da shanu, saboda in ya saki shanun shi nan kamin su yi nisa ga gefen gida. To wannan iccen kawai ya zo ya sayar da shi. Sai wani kira mai ce dawo malam zai sayar da muku iccen nan fa. Ni na tashi
Kaɗan ja abin nan baya ya kusa da bakin kan.
Ni na tashi na je, yayan mu ya je wajen sarki namu kenan na yanzu, ya ce ranka yaɗe, mun ji an ce dawan malam zai sayar da iccen da ke gaban gidanmu wanda muka kewaye. To ka nemo mana wanda zai siya, in ya siya shi ne mu sai da shi. Sai muka sai da ɗan kaɗan na 70,000. Shi kuma da ya je da wanda ya je da shi ya sai da wurin kusan 300,000 aka ce mana iccen. To ranan an yi sallah kamar yau, na koma gida kashi gari, bayan kwana 2 na je gida. Da na koma can ni kaɗai ne a garin, ba kowa a nan kusa. Na je wajen gonakinmu, sai sarki ya kira ni ce yanzu in ansa kuɗin iccen da muka saida. Da na je na anso kuɗin, washe garin sallah kwana 2 wanda muka saida ma ya zo da injina ya fara aiki. Ya kwana 2, a na uku sai sarki wannan dawan malam kenan wanda ya saida ma ya suka zo. Ah, wa yake yanka icewa? Sai suka fara hayaniya. Sai cewa abun hayaniya ba ne, wa ya sayar muku da wuri? Ce an saida man da wuri, me yasa ka zo ka yanka? Sai ce ai mu dawan malam ya saida man da wuri. Sai daga waya kira dawan malam, sai sarki dawan malam sai ya ce to yanzu ya zo maribar guga su haɗu, wannan ba hayaniya ba ne. Da ya je can suka sasanta kansu, suka dawo, aka ɗan ɗeban mai kaɗan wanda muka saida mawa kenan. Aka ɗan samu, aka ce in yana so yanka, in baya so ya yi asaran kuɗin shi, sai ya ansa. To da bazara ta yi a haka tun da daminan kenan, sai ke gaya ma sarki namu, ai gonakin nan ma yanzu sarkin gandun dauji ya ce wurin nan za a ƙwace shi. Ni na je na kira babanmu daga Bauchi ya zo, muka je muka zo wajen sarki da safe. Da gari ya waye na je na samu sarki, muka zo da babanmu hannun tashar Maraba Guga kenan. Sai ce shi ya ji labarin ka ce za ku anshi wuri. Sai ce ai wannan wurin yanzu yana hannun hukumar gandun daji, ai magana tana Zaria.
Sai ce to shi ba Zaria ba, ko Kaduna, kai ko Abuja za a kai maganan, ya ce shi sarkinmu kenan, zan tsaya musu, saboda za mu tashi man takardun tashi, duk kayan mu ma gidan shi muka kai. Akwai wanda ya ma wuce shekara a gidan shi.
Sarkin garin ku?
Eh, ana ce mai Sarkin Maji.
Ku tafa mishi.
Ya ce ko da Zaria ne aka kai wannan maganan zan tsaya musu. To bayan
Yanzu yana shirye ko nan muka neme shi zai ba mu shaida?
ko Yanzu nan Allah yadda.
Kana da lambar shi?
Eh, ina da namban shi.
Ci gaba da bayani.
To shine sai da bazara da kakanta yake nan, sauran ɗoroyi da komai da komai na cikin gonakin wanda ma ba na gwamnatin ba, kawai sai dawo malam ɗin suka je suka ce maza mai wannan wanda suka sai da maje yanke su duka. A'a, sarkin mai kira mai ce ai an ce wai sarki ya ce a je a yanke itatuwan da ke cikin gonakin ku, hada wanda ba na gwamnatin ba ma. To an je an yanke wannan, mun fara magana, sai Alhaji ya ce ai haƙuri mu ban masu, ba dai itatuwa ba ne, ya ce ito a ban masu. To gonan kuma bisa mai lokaci na yi, ya ce ai duk ma ya tashe mu gonan kwata-kwata ya tashe mu wurin. Sai nemo mutane sai da musu da wurin. Sai muka ce to mun haƙura. Amma da inda muka siya na ba na gwamnatin ba, sai ce mu je mu nuna mai iyaka. Muka je muka fidda mai da iyakan namu wanda muka siya ba na gwamnati ba, sai muka nuna mai nan shi na gwamnati. To wannan wanda na gwamnatin duka dukkan su ko kuya ɗaya ba a ban mana ba, wanda wurin na san ko yanzu ba zai sai da shi miliyan 20 ba ma duka gurin. To akwai wurin da muka ba wani aro da za mu tashi dama banda wannan kenan. Sai suka haɗa kai da wanda muka ba aron shekara 2 da dai wanda muka ba aron ya ce ai wannan wurin Alhaji ya ansa jinginan kuɗi 600,000, in sai ya bani kuɗi na sannan zan tashi. To daga baya suka haɗa kai da sarkin, sai shi ma aka ce ai an ƙwace gurin. Sai mai gidan mu ce shi ma a ban musu. To an ban musu wannan wurin. To har yanzu dai shi akwai ma na yayan babanmu, shi ma a haka aka ƙwace gurin dukkan wurin. To mu dai har yanzu yayyen na har yanzu ban ji labarinsu ba. Shi yasa nake neman wannan gidan mai adalci a taya ni bincike, a gaya mana inda suke, in suna raye, in kuma ba su raye kawai mu haƙura.
Ina ku bincike in suna raye, in kuma ba sa raye ku haƙura.
To mai gidan mu kullum ne magana sai ya ce wannan mutanen yanzu da wuya in suna nan. To amma ni abin da nake tunani ban sani ba ko akwai abin da suka gaya mai shi tunda suka ɗauke shi. Shine abin da ban sani ba. Amma ko cikin satin can da ya wuce da muka yi magana da shi ce to a dai bincika. Amma shi bai bani wani ƙwarin gwiwa ba.
Kana da lambar mahaifinka?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kana da lambar shugaban 'yan ƙato da gora da suka zo suka ɗauki mahaifinka?
Namba shi har yanzu ban samu ba. Duk wanda na kira sai ya ce wane kai a'a. Gaskiya ko na ce wani nemo min sai ya ce kai.
A cikin 'yan vigilantin gurin fa?
Ai ba wanda nake da namban shi. Shi dai sarki na dai nake da shi.
Lokacin da suka Lokacin da suka ɗauki mahaifinka
Na.
suka zo da shi nan State CID, akwai shi shugabansa a cikin waɗanda suka zo da shi?
Na. Eh, shi ya zo da shi ma, kuma shi ya mai da shi gida.
Kuma zargin da suka yi kan mahaifinka cewa yayyinka da aka ɗauka sun ce yana da bindiga, an gaya ma hukumar 'yan sanda da aka zo nan Kaduna akan wannan?
Ƙwarai kuwa.
Sun yi bincike a kai?
Eh, sun ce maza a mai da shi gida. Da aka mai da shi gida, mai gidan ma ya ɗauko bindigan duka guda uku ya zo da su police station.
Wasu irin bindigogi ne?
Na toka ne.
Na toka.
Ya zo da su police station, ya dama aka yi wajen kai, amma ina ga za a yi wata ɗaya ma sannan suka ba shi bindigo.
Kun ga kenan dai bayan da za a yi hukumar 'yan sanda ta sa a ɗauko wa'innan bindigogin ta gansu ta sake shi ba tare da sun tabbatar cewa ba laifi ya aikata ba, kuma bindigogin suna da sanayya a kai kenan. Tunda ka ce ba mahaifinku ya nuna cewa ma yana da lasisi.
Yana da lasisin su. Kuma duka an bashi su ma daga baya suka ce zo ya ansa.
An maida mai da bindigogin.
Maida mai da su.
Yanzu lambar wa kake da shi a cikinsu?
Ina da namban shi Sarki Dawan Malam ɗin.
Shi Sarki Dawan Malam?
Eh.
Ba sarkin garin kuwa?
A shi sarkin garinmu shi ma ina da namban shi.
Amma shi kana da lambar Sarki Dawan Malam?
Eh.
A karɓo mana lambar Sarki Dawan Malam. Sarki Dawan Malam.
Ban rubuta.
Sarki Dawan Malam ya san ko yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da sa hannu a kamo sauran mutanen?
Eh, shi Dawan Malam da ya san da maganan kama su. Tunda akwai lokacin da muka zo kasuwan Giwa muka ce mai, sarki, gashi an kama su wane, ya ce mana ai ku naku mai sauƙi ne. Saboda akwai wani ana ce mai da su aka taɓa kamawa. Shi tun ma daga Abuja aka je da shi har garinmu aka ɗauka aka anshe, ai aka je da shi har garinmu. Akwai wani tsauni a kusa da gidansu, aka je da shi ya ɗauko bindiga aka koma da shi Abuja, kuma ya tsaya mai ya fito da shi saboda su suna da shanu. Da ya fito ne ya ce kaf, tun da an cinye mana shanu, to ni fa ni da garin nan har abada. Sannan ya kwashi iyalin shi ya koma Rijana. Ya ce shi da karkara har abada, idan kwanan shi sun ƙare. To daga nan sarkin ya ce mana, ya ce shi zai bar garin nan, mafarin barowan shi nan ya koma cikin Zaria kenan. Ya ce wannan maganan tafi ƙarfi nan ya fi.
Dubo mana lambar waya. Akwai Nasiru Yusuf a shafukanmu na sada zumunta ya ce Allah sarki. Sannan akwai Joshua Magaji. Wannan lambar wane ne kika ce? Shi mahaifinka yanzu yana ina? Eh?
Yana Toro Local Government, Bauchi State.
Toro.
Eh, Bauchi State.
Shi kuma Nasiru Dawan Malam fa yana ina?
Eh, ya koma Zaria, amma dai yana zama a Zaria kuma yana zuwa can ta shi Dawan Malam ɗin. Ko da aka cire shi har yanzu dai yana zama matsayin shi kamar na sarautan ko da aka cire shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Ya gida, iyalai?
Lafiya ƙalau. Suna na Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya.
To, Hussein Abdulkadir.
Ina kiran ka kai tsaye ne a cikin shirin Brekete Family Arewa na gidan rediyon Human Rights na nan Kaduna.
To.
Ina fata ina magana da Nasiru ne da wannan.
Kana magana. Ai gaskiya shi ne.
Masha Allah. Akwai wani ƙorafi da aka kawo mana ya sa muka kira ka bayan mun gama sauraron wanda ya kawo ƙorafin. Sunan mai ƙorafin?
Sunana Ɗahiru Alhaji Abdulrahman Kallon Kura.
Ɗahiru Alhaji Abdulrahman Kallon Kura.
To.
Ya kawo ƙorafi nan cewa a Giba akwai wani lokaci baya da suka wuce akwai yayin shi guda biyu da aka fara ɗaukewa a taƙaice, wanda 'yan ƙato da gora ne suka ɗauke su. Bayan sun ɗauke su da kamar irin wata 3 haka, sai suka dawo wata rana suka zo gidansu suka za su ɗauki mahaifinsu. Da suka zo ɗaukan mahaifinsu sai suka tambaye su me mahaifinsu ya yi kuma ina za su kai shi. Sai suka ce ai wa'innan yayin nashi guda biyu da suka ɗauka sun ce mahaifinsu yana da bindiga, shi ne yasa suka zo su ɗauke shi domin shi ma su je su kai shi inda yayin nan nashi suke wa'inda aka ɗauka. Da suka je da shi, a yanda mai ƙorafi ya ce, inda ba mu ji sauran ɓangarorin ba kuma ba a gaban mu abin ya faru ba, kana mun kira ka ne mu ji wasu bayanai a kai. Ya ce bayan an ɗauke shi sun yi bincike kuma sun ɗan bubbuge shi har kamar akwai ciwo kama da suka ji mai, suka ɗauko shi suka kawo shi nan Kaduna State CID. Da suka kawo shi Kaduna State CID, an yi bincike sosai har an je an kawo bindigogin da aka ce mahaifin shi yana da su, aka ga bindigogi ne irin na toka, sannan kuma a hakan ma yana da lasisin riƙe su. Sai State CID suka ɗauki wa'innan bindigogi suka maida mishi, sannan kuma suka ce a kai shi, a maida shi gida, sannan a kai shi asibiti. Da aka zo da shi aka dawo nan Giwa, to ranar da aka dawo dare yayi, sai aka bari ya kwana a nan ofishin 'yan ƙato da gora. Sannan washe gari aka ce wane ne zai zo ya ɗauke shi, saboda shi ba zai iya zuwa gida ba a yanda shi mai ƙorafi ya ce. Sai ce to ai yana da sarki, a kira sarkin shi sai ya zo ya ɗauke shi. Hakan ko aka yi, aka zo dai daga ƙarshe ma sai da cikin 'ya'yan shi wanda ya kawo ƙorafi nan suka je suka biya wasu kuɗaɗe sannan aka karɓe shi.
Bayan hakan, yau da muke magana da kai shekara 5 kenan ba su bai san inda sauran yayyin shi suke ba, babu labarinsu. Shine ya ɗauko ƙorafin shi ya kawo wannan gida mai albarka ya kawo mana.
To ranka daɗe, ka yi haƙuri. Ina sauraron ku gaskiya, ina sauraron shirye-shiryen ku, to alhamdulillah. Kuma kamar yadda ka kira ni kake tambayona. To ka san mu abin da 'yan sanda ke cikin shi, gaskiya ba ma sa kanmu ciki, duk abin da ya shafi harkan da ta shafi criminal case irin wannan. To ba shiga muke ba. Ni a wannan ba abin da zan iya cewa, amma zan iya yi maka bayanin ni abin da na sani. Akwai wani lokaci da aka kira ni lokacin da aka ɗauki shi Abdulrahman a kallon kura za a wuce da shi wata unguwa. Sai aka kira ni aka ce an ga 'yan banga sun ɗauki Abdulrahman. To shi ne sai muke tambayan su 'yan banga ne ko 'yan sanda. Sai suka ce to su ba za su iya tantancewa ba. To sai na kira shugaban 'yan banga na Giwa, sai ya ce mun to shi bai san da wannan aiki ba gaskiya. To haka dai aka tafi da shi, sai bayan wani lokaci sai aka kira ni aka ce in zo ga Abdulrahman daga Kaduna, an abun nan ɗin shi, an ce a danka shi a hannuna. Ni kuma lokacin na amshi Abdulrahman ba a matsayin beli ba, ban san wanda ya anshi belin shi a can ba, an dai dawo da shi ne gaskiyar magana.
Abdulrahman kuma shine mahaifinsu ko?
Shi ne mahaifinsu. To da aka dawo da shi, ni ban san wasu kuɗi kuma da aka ba da ba, amma dai na anshe su da safe a hannun shi, na mai da shi gidan shi. To ni wannan
Ya shi da ka karɓe shi a hannunsu?
To ni a lokacin gaskiya ban fahimci akwai rauni jikin shi ba, amma akwai ni bai faɗi mun akwai rauni jikin shi ba. Eh, gaskiyar magana.
Da ka karɓe shi sai
Kuma su wayannan yan uwana shi da yake bayani a kansu. To ai ina ganin ba wancan, ban dai san yadda aka yi game da su ba, amma shi dai akwai lokacin da aka taɓa kira na shi ma aka ce ga wani mutumi da mashin ɗin shi, an tsinci mashin a Samaru ne ko a ina ne, ya je kai tumatiri. To amma ga kayan shi da mashin ne ko menene, wallahi na mance tun da abin ya jima. To su suka je suka anshi mashin ɗin, ban zai san yadda kes ɗin nan ne ba gaskiya. Ina ga
Suwa suka je suka karɓi mashin ɗin?
Su ɗan uwan shi ne nake ganin kamar su ne suka je suka anshi kwandon tumatiri ne ko menene dai zai kai Samaru. To wallahi
Shi wanda aka gani da mashin ɗin ɗan uwan nashi kenan.
Shi ɗan uwan shi ɗan uwan wannan ɗin, eh, ɗan uwan wannan ɗin ba.
Wanda
To shi ma ban san yadda kes ɗin ne ba gaskiya.
Akwai tambayoyin kamar bayanin da ka mana a farko, akwai tambayoyin da ba zan so mu yi su kai tsaye a shirin ba, amma da za ka ba mu dama ƙarfe 4 in Allah ya kai mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, ko za mu iya kiran ka in mun tafi hutu ba a rediyo da talabijin ba, sai mu tattauna wasu maganganu da kai.
Duk lokacin da ka shirya kira na ka a wannan ɗina, ina da lokacin da zan a wannan.
To ku tafa mishi da Allah. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kuma nan da ƙarfe 4 insha Allah zan tuntuɓe ka, amma lokacin ba shi kan shiri muke ba in Allah ya yarda.
To shi kenan.
Na gode, Allah saka da alkhairi. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gere.
Akwai lokacin da aka taɓa kiran ku aka ce ɗaya daga cikin ɗan uwanka an ga mashin ɗin shi ana yawo da ita, kuka je kuka karɓa?
A'a, ai mu da ya sani ai ba a gaya mana ba ma. Roban timatirin ma yadda aka kwana 4 ko 5. To can shika inda muke kai timatiri sun riga sarkin ya riga ya san mu dukkanmu. Duk wata roba ko wani abu da ya danganci namu da ya gani zai ce kayan wani ne wannan.
Da lokacin da aka kama ɗan uwanka da mashin aka kama shi?
Da mashin ɗin da suka kama shi a Giwa, suka ɗora shi akan Mashin ɗin shi suka tai da shi.
An ga mashin ɗin? Har yau ba a ga mashin ɗin ba?
Har yau ba shi ba mashin. Shi ma wannan na biyu Shi ma timatirin ne wani ya ɗauka ya kai shi kasuwar Shika. Ya ce kai an kama wani akan hanya a ya aje timatiri, amma ana tunanin Shika zai kai shi. Shi ne aka kai shi Shikan. Bayan kwana 2 sai aka kawo mana, aka wani ya zo ya ce mana ai ga roba ga kuɗin timatirin ko 500,000 ma aka ce an saida. To shi ne mu ba ma mu ji labarin an ce kaga shi ya ce an gaya mai an kama wani, mu bai gaya mana ba. Kuma mun je muna samun din mun same sai ce kes ɗinku mai sauƙi ne, ga masu manyan kes ma ni na tsaya musu, balantana ku.
Shi Nasiru da muka kira yake cewa kes ɗinku mai sauƙi ne.
shi wa Ya ce wani ga wanda ma an kama su da laifin ma kuma na ƙwato su, balantana ku na kuma duk zargi ne, ba wanda ya isa ya kawo shaida ko hujja, kawai ƙiyayya ce. To kuma dama wannan ɗin mu a zarginmu da wannan
In zargi kuke ka bar shi riƙe nan kawai. Yan banga suka wani yan banga riƙe?
Wanda suka ɗauki mai gidan namu. Wanda suka gaya mai gidan namu yaron yayanmu ne, yayan babanmu da babanmu da shi yaron da baban shi wasu ɗaya ubansu ɗaya da shi. To kuma su bakinsa haɗe yake da wannan ɗin, tunda ko ranar da aka zo giwan ran da aka dawo da shi gida, kashi garin da mai gidanmu ya je police station ɗin ya iske yaron har ya shiga police station ya fito suka da shi a hanya. Kuma shi sarkin a ɗaya daga cikin wanda yake zuwa yana gaya mana ban mu Allah wannan magana tafi Shi wannan wanda ka kira ɗin.
Shi wani sarki? Ya ce ku bar mu Allah.
Eh, kuma da same bayan haka baban yaron kenan ya ɗauko yaron suka zo gidanmu yake ce ma Alhaji.
Bar magana nan, akwai abin da nake tunani. Bar maganar ana masu kallon mu da saurare, akwai layin waya da za mu buɗe domin ku shigo ku ba da gudunmuwar ku akan wannan korafin da muke, kuma lambar wayar ita ce 090 10 28 95 97.
Na'am. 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 Na'am.
Lambar wayar ita ce 090 10 28 95 97.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ɗauke-ɗauken ku. Barka dai, da muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Kuna tare da mijin suka ce na Gudu Market.
Muna tare da kai, mecece gudunmawar ka kai tsaye a cikin shirin?
Mala Sani Abdulkadir, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Wato in za a fasa. In za a tona kai.
A dainin a kwaye, amma mu ji kai tsaye.
A'a, yawa akwai. Wato Usaini Abdulkadir.
Na'am.
Wato idan mutukar na sha maganan nan kullum, matuƙar ba a ɗau mataki akan 'yan banga ba, to 'yan banga za su haifar da abin da ina tabbatar maka da cewa ba mu san ina za mu kai kanmu ba. Na biyu, idan wannan labarin ya inganta da ake wannan maganar, in dai ya inganta, to gaskiyar magana ba wai lauje ne a cikin naɗi ba, taraktar noma ce a cikin naɗi. Ko in ce maka tantan ɗin yin hanya ce a cikin naɗi, aka lulluɓe ta. Uku, sai ne.
Na'am.
Dole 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 in dai aka ce akwai irin wayannan abubuwa, to dole dole mu riƙa ganin masifu a faɗa mana, muna ji muna gani, mu riƙa ganin saboda ana hukunta wa'inda ba su san ba su da laifi. Kuma a ka'idar shari'a, bari dai sai an dawo daga hutu, barista ta zo ta mana fashin baki akan daga hukunta wanda ba shi da laifi, yaya shari'a take? Shin tana da dama ne, tana da dama cewa ta saki masu laifi ma mutum biyar misali, daga hukunta mutum ɗaya mai laifi, shari'a na da dama ta saki mutum biyar ma masu laifi? Saboda idan ka hukunta masu wayanda ba su da laifi, mafi galibi abin da yake zamantowa iya zamantowa cewa wannan kana nuna mai cewa shi ma ya je ya aikata laifin nan, ba abin da zai faru, saboda masu laifi ne yanzu suke yawo a cikin ƙasa. Mafi galibi masu gaskiyar mafi galibi ba sa yawo a cikin ƙasa. Mafi yawansu wayanda ake zargin su da ayyukan laifi su ne suke da laifi, su ne suke yawo a cikin ƙasa. To ka gaya min yanda ni na san wanda ya min ya cutar da ni, kuma ni ne zan ƙyale shi, ni ba zan bi wannan hanyar ni ma in cuci wani ba ko kuma in cutar da shi ba.
Don haka gwamnati, special gwamnatocin arewa, idan za su farka daga bacci daga kan yan bangan nan da su akan yan bangan nan, su farka daga baccin nan.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hello. Mun gode da gudunmuwarka, kuma barista za ta amsa in mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Hello.
Assalamu alaikum.
Ni na yanke shi. Hello.
Da ku da ƙoƙari.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Abokin wannan gida ne a kowane lokaci, barkatu family Adamu Jeji. Kamfanin fate da ke nan garin Jaji.
Na'am.
Ba shakka ƙwarai da gaske, kamar yadda ka ce idan an dawo za a ƙara kiran shi wannan bawan Allah. Shakka da mu saurara, mu jira mu ga an dawo daga hutun lokaci a ƙara bayani. Allah ba mu bai mu shigo mu bayani a namu nazarin ko kuma a namu tunanin. Ba shakka, amma ba shakka duk mai laifi ya riƙa kulawa. Dan aka zauna lafiya, wallahi ni kan ga hukuma da wani jami'in tsaro ba ruwan ka da su.
Ƙwarai.
A wani lokaci laifin su ainihin jami'an tsaro ne, aikin da ya kamata su riƙa yi, wasu ba ce duka ba, ba sa tsaya su yi aikin da suke yi. Ya kawo kaga an jami'in tsaro kaza, an kaza, an kaza, jami'in tsaro nan da yawa shi ke ƙara haddasa ma abubuwa a ƙasar nan. Fatan mahukunta su tsaya su yi aikin su kamar yadda doka ya tsara masu, babu ɗan mowa, babu ɗan bora. Sai da bari wajen kallon ya sai kun dawo.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Hello. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Sunana Abu Anisa daga Mando.
Muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Muna muku fatan alkhairi irin ƙoƙarin da kuke yi.
Mun gode sosai, mecece gudunmuwar?
Sannan kuma yanzu ina da ƙorafi, na kai na yi asibiti tun kusan wata 6 da ya wuce. Na kai kuma dai har yanzu ban je kira ba.
To, haƙuri za ka yi, abin ka san a hankali ake bi, wata rana zai zo kanka insha Allah.
Allah ya dace da mu. Na gode.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Hello. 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 Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Musa mai kaji ɗan daura, ƙaramar hukumar Kauru.
Muna tare da kai, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Wato Abdul Hajiya, tsakani da Allah, kana ji na? Wannan sarki ya kamata a bi shi a hankali, kar a gaggawa. Idan aka bi shi a hankali zai warware matsaloli wanda yake ya ɗaure mana kai.
Na'am.
Ko ba haka ba? Yawwa. Insha Allah a bi shi a hankali.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, a gaishe da mai gida.
Zai ji insha Allah. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Ina tare da Hassan Bashir daga Tudun Wada Kaduna.
Mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Gaskiya gudunmawa ta shi ne wannan mutumin da aka kira shi yanzu ɗin nan. Sanin cewa ba ta shiga maganan jami'an tsaro ko wani abu, gaskiya bai taso ba, fito ya mana bayani dalla dalla mu fahimce shi. Insha Allah, na gode, Allah ya saka da
Mun gode, Allah saka. Hello. Hello.
Hello.
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina? Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Daga Fafe.
Wane?
Daga Fafe nake, suna Aliyu.
Aliyu daga Fafe, Fafe na ina?
Na Abuja.
To, mecece gudunmuwar ka kai tsaye a cikin shirin?
Kuma na ranka da ina baka gaisuwa da ƙoƙarin da kuka yi.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma shi baban ga da yake ba ruwa ne da magana da harkar jami'an tsaro, to ai shi a komi da komi, tunda da shi aka ba shi an ka ba baban nan, kuma shi ya ba sai kuma shi an ka ba ya amshi ya ba dattijo nan, kaga ta cancanta duk abin da ta kamata gare shi za a jin magana duk da ta kamata.
To, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah.
Hello.
Assalamu alaikum, Zajiya, barka da
Barka dai, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin, kuma daga ina?
Ogara ya tana magana da Autan Maman shi. Ogajiya.
Dan Allah na Na ji Hussein autan maman shi.
Da wani? To, mecece gudunmawar?
Dan Allah Ni nawa dan Allah Oga Dajiya, akwai sako ne da dama na so na zan tura ma. Wannan sako ne na kame da baba. Dan Allah ya zan yi ko ya dan bin kamar WhatsApp da zan tura ma dan Allah.
Wannan lambar yana WhatsApp, ai ka tura a wannan lambar na studio mu ne.
To na gode. Insha Allah godiya ne muke yi. To na yi ni ma Allah da ya duba zuciya na ne ya ban sa na samu wasu yanzu.
To mun gode sosai.
Na ta gwada ina ta kira ban samu ba.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yanzu zan tura Muri.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin kuma daga ina?
Hajiya, sannan ku da aiki, suna na Rabi Idris Baban na sai ta kalamai.
To mecece gudunmawar ka kai tsaye a cikin shirin?
To ka san abin da nuna shi game da su wayannan yan sa kai ko yan banga ɗin da ake magana akai. Ka da wasu su fa wallahi gagararu ne, gaskiyar magana tsakani da Allah. Za ga wasu su tsakani da Allah wanke wani magana, za ga wallahi gagararu ne. Sun dan gagara ne kawai za ka bai kamata a ce wasu daga cikin irin gagararru a suna wakiltar wata hukuma ta hukunta mutane ba. Irin su ne suke wani wannan hukunce hukunce. Kuma da yawancin inda kaje ko a cikin garin Kaduna, irin wannan yan sa kan za ka same su su kansu na buƙatar tarbiyya, tunda za ga wani irin gashin kai shi, irin muzurai, irin wasu abubuwa da ya ɗabi'u wanda kwata-kwata kai da gani ka san rashin ji ne, amma kuma wannan kuma shine wai kuma zai gyara mara ji.
To mun gode da gudunmawar ka, Allah ya saka da alkhairi.
Tsakanin da Allah.
In za a gyara.
A gyara.
Mun alkawarin cewa idan mun fita hutun takaitaccen lokaci da muke zuwa, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu kira shi wannan bawan Allah da muka kira, haka ne ko? Ko mun kira shi kuma mun tattauna da shi, sannan kuma ya ƙara ma da bugu da ƙari cewa idan ana neman wasu ƙarin bayanai a shirye yake ko da wani lokaci in an kira shi da ya bamu. Sannan kuma abin farin ciki da jin daɗi shine a nan cewa mahaifin shi wannan bawan Allah da ya kawo ƙorafi, an ba mu kyakkyawan kyakkyawan bayanai akan mahaifin shi. Kuma bayanan da ya mana akan shi shine mutumi ne mutumin kirki, kuma mutum ne wanda ba a taɓa kama shi da wani laifi wanda za a ce yau gashi hukuma sun kama shi sun riƙe ba. Haka aka yi ko, barista?
Haka ne.
To amma akwai bayanan da kun san idan muka zo muka bayyana su gaba ɗaya a rediyo ko TV zai ɓata bincike ko kuma yanayin yadda muke gudanar da ayyukan ma'ana. Saboda haka ba za ka sake cewa komai ba. Za mu bar ƙorafin a nan, binciken da ya kamata mu yi insha Allah za mu yi ƙoƙari mu yi shi. Idan muka yi binciken da za mu yi, duk binciken da ya kamata mu yi za mu yi. Idan muka gama, Allah ya ba mu sa'a, fatan mu dai ya zama na suna raye kuma a gansu cikin ƙoshin lafiya. Amma insha Allah muna fatan binciken ya haifar mana da alkhairi a gaba. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gyara.
Ka je ka zauna jama'a.